Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan majalisi mai albarka, majalisi da dutsen tauhidi. Majalisi na tsage tsakanin ƙarya da gaskiya, bambance tsakanin gaskiya da kuma ƙarya, tantance tsakanin shirka da bid'a, bambance tsakanin sunna da munafurci. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Yau rana ne da muka saba yin karatu a cikin littafin Aqidatut Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti Al-Am Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya da tsayuwa akan sunna. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. A wancan sati mun yi bayani dangane da wato ainihin an-nazara sahiha wan nazara al-fasida dangane da rayuwa. Mun taba matsalolin rayuwa wanda malam ya kawo a cikin littafin. Sai insha Allah ta'ala za mu shiga al-faslul ashir, fasali na 10. Fasali ne kuma da dai magana fi ruqa wat tama'im. Zai yi magana akan neman tsari ta hanyar tofi, wat tama'im, da kuma matsayin layu da guru da rataya da kambu da ake ratayawa. Duk malam zai yi bayani akan su. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka tsare mu da ƙungiya da kungiyanci. Ka hana mu haɗa kai da ƴan ƙungiya da ƴan kungiyanci. Tsare mu da sharrin munafurci. Ka wanke zuciyar mu. Tabbatar da mu akan shiryarka. Ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ya datar da mu. Malam ya ce arruqa. Menene arruqa? Kun san ya gabata, ba ku manta ba, a baya akwai babi da muka karanta akan as-sihir. Mun yi bayani akan sihiri da kashe-kashen sihiri, da yadda sihiri yake, da yadda yake fatattaka rayuwar ɗan adam. Kuma mun yi bayani akan sa, mun yi bayanin kashe-kashen sihirin ko? Ina ga har mun yi bayani akan maganin sihirin ma. Har mun ba da hand out ma wanda yake yaya da kai ka haɗa maganin saboda ya zama tafiyar da kake tafiya ce ta sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ake abun. Kuma an yi wani abun ya samu wani yayi magani. Duk mun yi magana akan wannan bambance bambance tsakanin maita da shi sihirin kansa, da kuma al'ainu, kambun baka da kambun ido, matsayinsa. Shin matsayin maita daidai yake da wannan al'ainu din ko ba daidai yake ba? Duk wancan bayanin ya riga ya gabata. Mun yi bayani akan al'ainu, wato al'ainul ajiba ko al'ajiba ko al'ainus summiya, sannan kuma al'ainul hasida. Duk wannan mun yi magana akai. So wanda yake neman ƙarin bayani na iya neman karatun da muka yi a baya wanda ya shafi bayani akan sihiri. Insha Allah ta'ala za ka samu bayani shafin kafin akan wannan. Kusan mun bayyana bayanai sosai akan wancan da kuma yin bayani yadda mutum zai yi maganin a shari'a. Allah ya datar da mu. To malam sai ya sake ɗauko mana wani sabon babi wanda zai magana ne akan arruqa, addu'o'i, amma ba wanda suka dace da sunna ba, da wanda suka dace da sunna yayi suke. Ina fata an gane. Allah ya dace da mu. Don ba kowane addu'a ba ne wanda mutum zai yi shi zai dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So kuma abin da muke so mu tafi akai shine tafiya akan sunna. Da abin da ya saba wa sunna, ko mutum waye shi, to za mu iya saba masa. Ba bijimin malami ba, ko waye shi, za mu bar shi, mu ba ruwan mu da shi. Ya wato, amma in ya dace da sunna kuma, to wannan abu ne mai sauƙi, sai mu yi riko da shi insha Allah ta'ala. Malam ya ce arruqa jam'u ruqyatin, jam'i ne na wato ainihin tofi ko kace addu'o'i. To sai ya ce wahiya, tana nufi al'udhatu, shine neman tsari. Yayin da za ka yi wani addu'a ko ka yi wani tofi, wannan tofin za ka yi shi ne ƙarƙashin neman tsari. Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka akan wani abu wanda ya shafi ciwo, ko ya shafi wato ainihin jifa, ko ya shafi maita, ko ya shafi kambun baka, ko ya shafi hasada, ko ya shafi wani abu ne makamancin haka. To wannan malam ya ce shine abin da ake nufi da mene? Da wato ainihin arruqa. Sai ya ce arruqa hiya al'uzatu, ita ce wato ainihin neman tsari, allati yurqa biha, wanda ake yin tofi da ita wajen neman wannan tsari din, wanda me wannan neman tsarin yana yi ne biha, da wannan arruqya din, sahibul afati, wanda ya kasance a jikinsa wato ainihin akwai wani abu na cutarwa ko rashin lafiya. Yiwa rashin lafiya ne wanda ya bayyana, kaman malaria, kaman typhoid, wannan duka suna ƙarƙashin mene? Al'afat. Kaman cuta na maita, cuta na sihiri, duka wannan yana ƙarƙashin mene? Al'afat. To ka nemi tsarin Allah daga wannan, to shine ake kiransa da suna mene? Ar-ruqya. Malam ya ce shine kal humma, kaman a samu mutum yana fama da rashin lafiya, cin a wayi gari yana fama da rashin lafiya, tsananin zazzaɓi yana damunsa, zai halatta ya nemi tsarin Allah daga wannan zazzaɓin. Ba wai dolen dole tsarin Allah sai idan mutum cutan aljani ya kama shi kafin ya nema ba. A'a, kana iya zuwa, magani ne, baka da lafiya, aka zo za a maka allura na malaria ko na typhoid, ka ce a baka ruwan allura, sai ka karanta Fatiha a ciki da niyan Allah ya tsare ka daga rashin lafiya. Karka ce a maganin asibiti ne. A'a, ko da maganin asibiti ne, babu laifi kai ruqya a ciki dan Allah ya baka lafiya. Babu inda Annabi ya ce dole kawai sai mene, sai magungunan da ya magana su a bata sauda akan su kafin ake ruqya. An gane wannan? Magani ne na mura, mura ya kama ka, ka kasa gane, ka sha wancan, ka sha wannan, kana zuwa sai wani ya baka magani, aka baka Totilin ko aka baka Emzolyn, ka sha domin magani likita ya rubuta, ba na shaye-shaye ba. Sai ka buɗe, in ka buɗe sai ka karanta Fatiha kafa bakwai, ka karanta Falaki, Nasi da niyan Allah ya baka lafiya, saboda Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un. Sai ka karanta da niyan Allah ya baka lafiya, sai ka sha. Da ikon Allah, Allah na baka lafiya. Dr. Mustapha Mutawalla yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya waɗanda suka yi rubutu akan magunguna na zamani da magunguna irin na herbal. Yace akwai wani Basudani da ya taɓa samun wato ainihin alfaja a kayinsa ko asada na wato ainihin qadib ne wanda yake na fila, kamar irin ƙarfen fila waɗanda manyan injiniyoyi suke amfani da shi wajen gina wato ainihin gidan sama. Sai ya faɗo, sai ya buge shi akai. Da ya buge shi akai, sakamakon haka sai aka tattara shi, aka yi asibiti da shi, aka masa, aka kama jinya. Wannan jinyan sai ta kama matakin ya samu wani tsago a cikin kwakwalwansa. Sai aka wayi gari ga magunguna na asibiti an kawo, ga magunguna na kuma Islamic wanda ya kamata, muna nufin ibbun nabawi na Annabi, wanda za a iya yiwa a samu suna magani irin na cutan da ya shafi irin wannan. To da aka zo aka samu Dr. Musa Mutawalla yake ba da labari, ya ce aka wayi gari wannan da aka kawo shi, wannan injiniya, sai ga to tun daga maganin asibiti, to me zai hana ya masa ruƙuya na shari'a, a yi tawassulan da wannan domin neman lafiya? Yace sai aka wayi gari duk maganin da zai sha, ya ce na kan sa shi ya karanta ayatul qur'aniyya domin samun waraka. Yace ba a ɗauki lokaci ba, Allah madaukakin sarki ya warkar da mene, da fashewan kwakwalwan nashi inda ya samu wannan fajuwa din. Har da ya koma asibiti suke tambayan sa, shin wayannan magunguna ne ko kuma akwai wani abu wanda ya a gefe wanda ya je yayi na aiki da aka masa kwakwalwan? Yace babu komi, iyaka kawai yana iya tuna akwai wani malami da ya hada shi da mene, ayoyin Qur'ani ake karantawa a cikin wannan magunguna ne, kuma na mene, na asibiti yake sha, kuma da ikon Allah, Allah ya bashi lafiya. Mahallin shahid shine kana iya samun paracetamol kayi addu'a akan sa da niyan Allah ya baka lafiya. Kana iya samun Cafenol kayi addu'a akan sa dan Allah ya baka lafiya. Ba dole sai habatu sauda ba. Ina fata an gane. Wannan shine abin da malamai suke magana kai, suka ce kalhumma, kaman mene, kaman abin da ya shafi zazzaɓi, wasar'i, da kuma wato ainihin faɗuwa, wanda ya samu kansa jinnu suna yadda shi, ko ya samu kai yana fama da cutan farfadiya, ana iya karanta masa Alkur'ani mai girma domin ya samu lafiya. Kuma da ikon Allah idan aka dace yana iya samun waraka. Amma wannan bai hana a masa magani na asibiti ba hada tare da me, tare da ruqyar shar'iyya ba. Ina ba ta an gane. Illar shine malaman Islamic wanda ba su da ilimi su katange mutane akan wata cuta cewa ba da a je asibiti a nemi wannan maganin ba, a zo wajen su a nema. Kuma alhalin kai baka da ilimin bincike, baka san concoction na maganin ya za a sha ba.
To kaga nan ne matsalar take. Saboda haka akwai buƙatar kenan ashe mu gane ba zallan magunguna wa'annan su ne wa'anda ake magana akan su, akan ka koma kansu za su iya warka ba. Su ma kansu maganin asibitin, wato normal salad da a sa maka na ruwa, kana iya yin tofi a jikinsa ne Allah ya baka lafiya. Ina fata an gane, sawa'un na magani ne, allura ne, zai ka ce a baka ruwan allura. Lokacin da likita ya fasa, ka ce ba ni ruwan alluran, ya wurkuya kai tukunna. Karanta Fatiha kafa uku da niyan Allah ya baka lafiya. A zuƙe ruwan alluran a maka shi. Yanzu zaka samu waraka biyu ne, ga ƙarfin magani, ga kuma ƙarfin mene? Addu'a na mene? Na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Wannan babu laifi ya kai. Wannan dalilin na ƙarƙashin aradu alayya ruqakum fa innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Malam ya ce wa gairi zalika min al-afat, da wa'anda ba wa'anda ba na cututtuka, wa yusammunaha al-azaim, ana kiransu da suna wato ainihin addu'o'i ko kuma neman tsari da addu'o'i wanda suka dace ko da shari'a ko da akasinta. Wa hiya ala nau'aini. To duk addu'o'i ko neman tsari wanda zaka yi ya kasu gida biyu ne. Akwai addu'a na neman tsari wanda ya kasance shari'a ta yadda da shi. Akwai addu'a na neman tsari wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Ina fata an gane. To dole ka yi hattara. Dole ka san a lokacin da matarka baka da lafiya, da ka ɗauke ta zaka kai ta gidan magani, ka san ina zaka kai ta. Ina fata an gane. Lokacin da ɗanka bai da lafiya, aka wayi gari ka dawo gida ka samu na suma, to yaya zaka yi? Ina zaka kai shi? Wajen wata bokanya a anguwanku mai ba da magani tana da aljanu? Baka da aƙida. Yayin da aka samu mace tana da jinnu tana ba da magani, ba a karɓar magani a wajenta. Ita ma addu'a ake mata, rukuya ake mata dan ta warke. Ita ma majinyaciya ne. Ya kamata ka san wannan. Wai jinnu ne suka lafke ta shekara 10 tana mene? Tana jinya, sai suka dage wai ta dinga ba da magani, ta je ta ɗebo wancan, ta nemo wannan. Ta yiwa jinnan nan malami ne, ta yiwa jahili ne. Sai ya zo ya haɗa ta da ba da magani. Kaga ita kanta majinyaciya ne. To kuma sai ka dinga tattara matanka, iyalinka, kana kaiwa gabanta. A'a, Qur'ani waraka ne. Saboda haka ka nemi warakan a jikin mene? A jikin Alqur'ani mai girma da ayoyin Alqur'ani mai girma. Da ku ji yadda Annabi yayi moni. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka duk mutumin da ke da jinnu yake ba da magani, ba a karɓar magani a wajensa. Duk matan da take da aljanu take ba da magani, ba a karɓar magani a wajenta. Kuna jin wannan? Babin aqida ne, kai hatara. Duk faston da ke ba da magani na jinnu, ba a karɓar magani a wajensa. Amma ya halatta fasto ne yana ba da maganin malaria, sai aka ce ga wani gora ɗaya na sayarwa 500, yana maganin malaria, ka je ka saya, daidai ke da alluran da ya maka cikin asibiti. An gane? Ka rasa wajen wani musulmi, ka je ka saya wajensa ka sha, babu laifi akan wannan. Maganar da muke shine ya zo ya karanta maka talasimat, ba na sunna ba, ba na shari'a ba. Musulunci bai da wannan ba. Kuma da ka ga jahilan musulman mu suna zuwa. So hakan ba wai tashin hankali ba ne, a'a, addinin mu ne bai yarda da haka ba. An gane? Kamar yadda Krista ke ɗaura cross a wuyansa da sunan an ratayewa Annabi Isa a matsayin fansa, mu kuma ba mu yadda an rataye shi ba, kuma annabinmu ne. Amma da ya rataya mun ce tashin hankali ne? To haka mu ma dan mun ce ba da a je wajen fasto a karɓi magani ba, ba tashin hankali ba ne, aqidan mu ne, addinin mu ne. Kar ka ce neman fitina ne, a'a, addinin mu ne, aqidan mu ne, haka ne. Kowa a bashi yayi aqida sai addinin sa. An gane wannan magana? Wannan kenan. Saboda haka sai malam ya ce annau'ul awwal, kaso na farko, ma kana khaliyan min shirki. Akwai kalan addu'o'i da neman tsari wanda suka kasance babu shirka a ciki. Kaman yaya? Shine malam ya ce bi ayyuqra'a alal maridi shay'un min alquran, a karanta wa mara lafiya wani abu na Alqur'ani mai girma. Ba shi da lafiya, sai ka ce masa je ka karanta Fatiha. Inna da aqida to zai karanta, kuma da ikon Allah zai yi tasiri. In bai da aqida sai ya ce maka Fatiha kuma dan kawo wani addu'a mana. Kana rena Fatiha ne? Eh, Ummul Qur'an ne, sab'un min al-masani ne, wal Qur'an al-azim. Saboda haka Fatiha ka karanta ta tawassulan, Allah zai baka lafiya.
Ɗaya daga cikin magabata ya ce ya samu kansa cikin jinya, ya kasa gane magani. An yi wancan, an yi wannan. Yace aka wayi gari ce sai ya zauna a Madina, ya dinga karanta Fatiha kafa bakwai a ruwan Zamzam na sha. Ilman da cewa Annabi ya ce Zamzam lima shuribala. Ya ce wallahi ba a wayi gari ba sai ga shaka wayi gari da ya dawo aka je aka bincika cutan babu ita a jikinsa. Zamzam da Fatiha, Allah madaukakin sarki ya sa ya samu waraka. Saboda ka imanan in aka ce karanta Fatiha akwai waraka, ka karanta ka dogara ga Allah. Kada a ce maka karanta Fatiha kanka na ciwo, ka ce Fatiha kuma kawo wata. An gane wannan? To saboda haka ya ce au yu'awwadha bi asma'illahi wa sifatihi, ko mutum ya nemi tsari da sunan Allah da siffofin Allah, ana neman tsari da su a matsayin waraka. Fa haza mubahun, wannan ya halatta. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qarraqa, haqiqa annabi yayi ruqya. Yayi ruqya. Akwai yaron da aka zo, annabi ya zo wucewa, maman yaron ta daga yaron, tace yana ci irin cin da ya wuce iyaka. Annabi ya kama shi yayi tofi a cikin bakinsa, da yayi addu'a ya ce bismillahi ukhruj aduwallah inni rasulullah. Ashe yaron yana da menene, suna ta ciyar da katon aljani ne, ashe ba sani ba. Sai ya zauna ya cinye taliya leda ɗaya, shi ƙaramin yaro ne. Kaga ai ya girbe kai mala. Shine kana ta ciyar da katon aljani kawai. Yawa. To shi yasa so da yawa idan mace tana jinya, matar mutum ko yarsa, sai aljani ya hauro sai ya ce ku dafa masa taliya, kar ku dafa wa matsiyaci. Duk abin da ya ce ku dafa masa, ku kawo akasinsa. Ya ce zai sha ti, a kawo ti da biredi, sai ka ce to a je a nemo kunu ba siga. Duk abin da ya faɗa akasinsa za ka kawo. Yawa, kuma kar ka sake ka dinga ciyar da ɗan iska a gidanka. Ka masa addu'a kawai, a masa addu'a, a yi rukuya kawai sai ya fita. A nemo magunguna masu zafi, a yi rukuya a kansu, a sa masa ya fita. Ba wani maganan dogon hira, ba wani alheri cikin hira da aljani, babu shi. Da ya wuce in ba wa'azi ka masa ba. Ka zauna kana ta hira da shi yana ƙoƙarin haɗa rigima a familin ku, wannan ba alheri ba ne. Ba wani alheri a cikin haka. In ka sake aljani sai ya tarwatsa kanku gaba ɗayan ku a familin ku. Ya ce a wance ne ta yi kulli gida ƙarƙashin fulan wance, kafin ku je har ya kulla ya saka dan hada fitina. Wance ma ita ta yi asiri ma wance, wance da bata da lafiya ai wance ne, wane ɗin nan da ya accident ai wane ne yake cikin maita. Haka dai ta hada husuma a tsakaninku, duk ya rikita dangin gaba ɗaya, familin duk ya sa ku a cikin haira. In kun waye gari ba ku da aqida sai ku shiga masifa. Allah ya sawake. Saboda haka mu yi hattara, mu yi hattara, mu kula da aqida mu. Wannan babin na da hatsari matukan gaske. Shine in ka samu kanka cikin damuwa, ina da ka fuskanta domin neman waraka? Dole ka kula sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yace wa amara bir ruqyati wa ajazaha.